Na imani Allah ne ke ƙaunata da kiyaye ni, bana cikin wannan ƙazamai. Amma kuma da Allah ke ƙaunata ya hana ni, ya tsare ni daga shiga irin wannan ƙazanta, ko bai sai zauna haka kullum zuba musu ido ba. Malami ba shi aka yi kawai don Allah ya halitta masa waɗansu shugabanni ɓarayi, azzalumai, maƙiya Allah, maƙiyansa, shi ke ne zuba musu ido da zai shiga aljanna ba. Tunda ba ka aka yi kamar yadda aka yi wa sahabban Annabi bishara su 10 da gidan aljanna mutum suna raye, kai ba maka wannan bishara ba. Kuma ko an maka ma, ai ba da aka yi musu bisharar ma, ai ba su daina bin Allah sau da kafa ba. Saboda kai ma sai ka zo ka ɗabbaka ka ga me kuma Allah ya ce kai akan maƙiyan Allah waɗanda suka jefa ka a cikin masifa, suka jefa ƴan uwa al'umma Allah, al'umma Annabi a cikin irin wannan masifa, mu ga me zai. Saboda haka magana ce na cewa kamar na faɗa cewa gurguzu ya rushe, jari hujja ya rushe, sai magana musulunci. A zo a tabbata ya za mu yi gwamnati a musulunci, tsarkakken musulunci. Mu zo mu ga ya za a yi shugabanci a musulunce, ya za a yi shari'a a musulunce, ya za a yi hukunci a musulunce, ya za a zartar da hukunci a musulunce, ya za a biya dukkan rayukan da aka rasa na rayukan diyyar rayukan da aka rasa da lafiya da mutunci da addini. Mu ga cewa kowa ya samu haƙƙinsa. Masana'antunmu da aka yi su suka rushe, a zo a ga duk an biya kowa diyyar abin da ya rasa tsawon shekarun da aka raba shi da su, ko aka rusa masa su, ko kuma aka jefa shi a wani hali na kaka yi, in ma mutuwa ya biya magadansa dukkan irin wannan diya. Mu zo mu tabbatar mun tara 'ya'ya da jikoki tsarkaka na daga irin waɗanda aka jefa cikin wannan masifa, tun daga malamanmu zuwa shauran mabiya addinin musulunci a tsarkake. Mu ga ya za mu tabbatar da tsari irin na musulunci, mu yi komai da komai kamar yadda Annabi ya koyar, tun da kansa har zuwa kan sahabbai da tabi'una tabi'i tabi'una, har zuwa kuma lokacin da na faɗa maka na irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, da kuma lokacin su Abubakar Tafawa Balewa, da irin yadda Malam Abubakar Gumi ya sa su a gaba hatta lokacin Gowon irin ƙoƙarin sai musulunta daga wan ya fassara Alƙur'ani abin sa gida gida, office office. Kuma Allah ya sa gashi shi ya mutu, amma Gowon ba mu san ko me zai biyo baya ba, ko Allah zai shirye shi ko ba zai shirye shi ba. Da fatan Allah ya shirye kowa ma in zai shirin, wanda ba zai shirye ba Allah ya mana maganin sa.